بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙaddari haɗuwanmu a wannan dare, daren Juma'a, wanda yau nawa ne ga Safar? Safar, watan Safar nawa yau? 1 ga watan Safar, shekara ta 1445 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 17 ga watan 8, shekara ta 2023 na miladiyar Isa alaihi salam, wanda muke haɗuwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Khulafa Rashidin da ke nan Sharaɗa cikin birnin Kano, Nigeria, a wajen wannan daura mai albarka wanda cibiyan karantar da sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta Afirka take gudanarwa karo na 15, wanda yana daga cikin jerin gwanon muhadarorin da aka shirya da wannan munasaba na wannan daura na haddace sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan daɗa isarwa al'umma su san wannan, wato irin waɗannan daurori wanda watakila wani zai ɗauka shi hadisi ba a haddace shi. To la shakka za a ji irin abin da magabata suka yi na haddace hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda a yau mu ma nan akwai zarata wadda suke mahaddata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan ƙasar tamu da Allah ya musu baiwa. To lura da cewa asali akwai wanda ya kamata ya gabatar da muhadaran, wani uzuri ya sa bai samu zuwa ba, za mu yi ishara ko da a taƙaice ne na 'yan mintoci a kan waɗannan littattafan da ake haddacewa, wanda matashiyar littattafan da tsarin su tsari ne da ake kira jam'u da kuma zawa'id. To me ake nufi da wannan aljam'u da kuma zawa'id? To la shakka wannan tsari ba tsari ne wanda yake farau ba, tsari ne wadda tintini yana nan. Shi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an soma rubuta su tun annabin Allah yana da rai. An rubuta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabbai akwai wanda suka shahara ma da rubutun hadisan manzon Allah kamar su Abdullahi bin Amr bin al-As. Haka hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, lokacin da annabin Allah ya yi huɗuba, wani mutumin Yaman, Abu Shahin, ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa shi bai haddace abin da annabin Allah ya faɗa ba, yana son a rubuta masa. Annabin Allah ya ce, "Uktubu li Abi Shahin," ku rubuta wa Abi Shahin Abinda wato nai na huɗuba kenan aka rubuta masa. Kuma ya tabbata asalin hadisin a Bukhari, ɓangarensa mafi yawa ya zo a Sunan na Abi Dawud. Abdullahi bin Amru bin al-As, Allah ya ƙara masa yadda da shi da mahaifinsa, yake cewa ya kasance yakan rubuta duk abin da ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ake ce masa, kakan rubuta duk abin da annabin Allah yake faɗi, alhali shi ɗan adam ne, yakan iya yin magana a cikin fishi, ya faɗi magana watakila ya faɗe ta ne asali don wani abu na ɓacin rai. Saboda haka Abdullahi ibn Amru sai ya je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce masa, to na kasance naka rubuta duk abin da nake ji daga gare ka, amma ga abin da aka faɗa mani. Sai annabin Allah ya ce masa, uktub, wallazi nafsi biyadihi la yakhruju minhu illa sidqa aw illa haqqa. Annabin Allah ya ce masa, ci gaba da rubutu, na rantse da wanda raina ke hannunsa, ba abin da ke fita daga wannan bakin, yayi ishara zuwa ga bakinsa, sai gaskiya. Haka hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi ibn Abbas da ƴan Shi'a suke sukan Umar da shi, lokacin da annabin Allah yake rashin lafiya, ya ce musu, ku zo mani da alƙalami da takarda ko abin rubutu in rubuta muku wani abu. Kaga kenan me annabin Allah zai rubuta, wannan ya tabbatar da cewa ana rubutu kenan. Saboda haka a lokacin Umar ya lura da rashin lafiyan da annabin Allah ke fama da shi, ya ce ku ƙyale annabin Allah. Suna wannan jani'in jaka, annabin Allah ya ce ku tashi, bai halatta hayaniya gurin manzon Allah. Wanda wannan ke tabbatar da na ɗaya, an san cewa ana rubutu. Na biyu, abin da yake son ya rubuta ba wani abu ne wanda yake dole sai an rubuta ba, saboda inda dole ne Umar bai isa ya hana annabin Allah ba. Wanda wannan suka ne ga annabin Allah in aka ce Umar ya hana shi isar da wani abu na saƙon Allah. Wanda kuma bayan haka annabin Allah ya ci gaba da rayuwa, ba bayan wannan waƙi'an ne dab ya rasu ba. Kuma Abdullahi bin Abbas da yake cewa innar raziyata kullar raziya, wannan ya faɗe shi baya gurin, ba wai a gurin ya faɗi maganar ba, saboda lokacin Abdullahi bin Abbas yaro ne. Saboda haka wannan dai yana tabbatar da an san rubutu kuma ana rubuta hadisan manzon Allah. To amma kasancewa hadda ita ce tafi sanuwa a al'ada irin ta Larabawa, ba su shahara da rubuce-rubuce ba. Kuma annabin Allah ya kwaɗaitar da su wajen haddace hadisansa. Ihfazu naddara Allahu ra'an. Duk wannan ya saka hadda ya fi yawa a lokacin. Kamar yadda aka san Alƙur'ani ana rubuta shi amma ba a tattara shi ba. Ana rubuta shi akan abubuwa daban-daban, amma ba a tattara Alƙur'ani ba sai a lokacin Abubakar. Officially, wato a ba da umarni na musamman na tattara Alƙur'ani, ba a yi shi a lokacin manzon Allah ba. Almuhim, haka dai rubutu ya ci gaba bayan annabin Allah, sahabbansa sun ci gaba da rubutu, an samu sahifa. Suna da suhuf ɗinsu, akwai sahifa ta Abu Huraira, akwai sahifa ta Abdullah bin Amr, akwai sahifa ta Jabir, akwai sahifa ta Abubakar wanda kun karanta ta Sahihul Bukhari, kitab Az-Zaka, hadisin Anas bin Malik. Saboda haka wannan du akwai shi, an rubuta hadisan manzon Allah. Ya ci gaba bayan sahabbai har zuwa tabi'ai sun yi rubuce-rubuce na hadisan manzon Allah. Aka zo atba'ut tabi'in, abin ya faɗaɗa, aka samu su Imamu Malik, su Waqi' bin al-Jarrah ar-Ru'asi, su Abdul Malik bin Abdul Aziz ibn Jurayj a Makka, su Shu'ba bin al-Hajjaj. Duka dai aka samu kowa ya tattara hadisan manzon Allah tattarawa. Kowa zai rubuta kawai duk wani abu hadisi a rubuta shi. To amma ba da umarni A ce officially a tara hadisan manzon Allah, wanda ya fara yi shine Umar bin Abdul Aziz. Lokacin da ya zama khalifa, khalifa al'amawi, ya tura, wanda Imam al-Bukhari ya kawo wannan a cikin sahihinsa a Kitabul Ilmi, ya tura da sako zuwa Madina ga Abubakar ibn Hazm bin Amr ibn Hazm cewa ya duba a Madina duk inda hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke, ya tattara su ya rubuta su. Kuga umarni officially, wanda da wannan makiya suke riko da shi, suke cewa sai a lokacin aka fara rubuta hadisi. Ƙarya ne, rubutun hadisi yana nan, amma umarni kamar yadda Alƙur'ani ya zama na tara shi guri ɗaya, yaushe aka yi? Lokacin Abubakar. Sai a ce bidi'a ce? Alƙur'ani da babu shi, sai Abubakar ne ya fara. Kuma a sake mai da shi standard Alƙur'ani sai a lokacin Uthman, gwamnati ta shigo ciki, umarni na gwamnati a tara Alƙur'ani a wasa shi zuwa gurare ya faru ne to.